Amfani na farko shine al'ada ita ke tushe, da ita ke ake fondation. Duk ƙasashen da sun ka ci gaba yau, ƙarƙashin al'adunsu ne suka riƙe, suka samu suka ci gaba. Sunana Bashiru Sahabi. Ni maɗumki ne, manazarci ne, mai ba da horo ne cikin abubuwa da yawa. Voilà. Nazari TV, muna muku godiya saboda kun yi mana babban zaɓi. Mun za mu ƙoƙari da ku da masu sauraron ku, masu kallon ku duka muna gaida ku. Al'ada ita ce ɗabi'a da halaye da abun da ya shahi dukkan abun da ake iya ma'amala da shi na yau da kullum, amma wanda an ka gada iyaye da kakanni. Ana ganin shi cikin sutura, cikin abinci, cikin yanayin bukukuwa na aure da na suna da ma bukukuwan mutuwa. Ana ganin shi kuma cikin kaman wasanni kamar irin su kokowa ko dambe, kun gani ko, suna da yawa, ko kuma irin su biyanu. Duka abubuwa ne wanda kama gado ne na iyaye da kakanni, kun gani ko. Kuma in an ka leƙa ƙauye ana ganin wa'ansu al'adu can ma wa'anda sai wanda ya jima ƙwarai ko kuma ya leƙa cikin ƙauyuka shi kaɗai ne zai iya ganin su ya fahimce su. Amfani na farko shine al'ada ita ke tushe, da ita ke ake fondation. Duk ƙasashen da sun ka ci gaba yau, ƙarƙashin al'adunsu ne suka riƙe, suka samu suka ci gaba. Kamar misali in ba ku China, kamar in ba ku India, in ba ku misalin ko Rasha a yau, da kuma Corée du Nord, kai har America. Duka suna da al'adun da suke riƙewa wanda suke gina al'ummansu ta yanda abubuwan ke ci gaba. Kuma in kun ka ɗauka kamar Afirka ta Kudu, kun gani ko, kuma kun gani kamar irin su Najeriya maƙwabciyarmu, kuna ganin 'yan Igbo cikin fina-finansu da sauransu suna raya al'adunsu ƙwarai. Kun gani ko? Wannan shine al'amari na farko. Na biyu, yana taimakawa wajen mutum ya yarda da kanshi. Ka yarda da kanka, kana da tushe, kana da al'adu, kuma za ka alfahari da shi, da an gane ka an san kai malam Bahaushe ne ko malam Bazabarme ne, kuma na ƙasa kaza. Ta hanyar al'ada ana raya ƙasa, ana sa ƙasa a santa da sauransu. Bai da iyaka, amfanin shi bai da iyaka. Abin da ya kawo matsalar macaya al'adu, zan iya ce muku kamar babbar manaƙisa ce wadda an kai mana shekaru da shekaru. Saboda Bature in shina son ya ci nasara saman ka, zai farawa ne wajen karya al'adunka. Zai nuna maka cikin kanka ya hi ka, kuma har ka saba da wannan kana kwaɗayin wannan. In ya samu wannan ya ginda, ya shimfiɗa wannan tunani a cikin ƙwaƙwalwarka, sa'an nan kuma zai sa ka ƙyamaci al'adunka. Kuma yana amfani da shi ta maye gurbi ko ta hanyar fina-finai ne ko kuma hanyar waƙe-waƙe da kiɗe-kiɗe, duka zai ƙoƙari ya maye gurbin nashi saman naka. Ta sutura sai gwada maka suturarka ma ƙauyanci ne. To ka gani in ya kai wannan mataki, sa'an nan kuma cikin makarantun ne da kuma gidan rediyo da talabijin duka ana amfani da su wajen karya al'ada. Gaskiya in akwai wata kyauta da Allah ya ma hukumomi na yau, bai huce kwaɗayin raba gari da Turawan ba, da 'yan ƙasa gaba ɗaya sun kai muwafaƙa saman shi. Ina jaddada saman shi saboda mi? Saboda duk lokacin da Baturen da yake mallakanka ka yarda bai hi ka ba, uwa ta aihe shi, uwa ta aihe ka, to ka an hau biskan escalier na farko kenan. Na biyu, sun nuna mana suna da guri su rayar da al'adu, su dawo da ƙima al'adu da kuma addininmu cikin makarantun ne. Kenan ka gani kuma abin da Turawa sun ka ɓata shekaru da shekaru dole bai gyaruwa ɗaya rana, ana iya rayar da shi. Na uku shine ya zamana kama ana tallata irin wa'annan al'adu, dukkan shirye-shirye waɗanda suke da alaƙa da al'adu, to ya kamata a ce gwamnati tana tallafa musu wajen aiwatar da production, su leƙa ƙauyuka, su binciko abubuwa waɗanda wa'ansu sun sani, mahi yawan ba su sani ba, A gwada ma al'umma a ce to kun gani, iyaye da kakanni, ga abun da ake nan ana yi. Na huɗu, su yi ƙoƙari ko da nan zuwa shekara 5 ne ko 6 ko 10, ya zama kamar dukkan rubutu da karatu da za a koya ma 'ya'yanmu ya zamo cikin yarukanmu ne za a yi shi. Wannan yana taimakawa sosai. Na farko, ya kamata a ce dukkan al'adar ya zamana kama an yi mata tsari na kwaɗaitar da mutum kallon abun. Dole sai an zuba kuɗi ne. Kun gani ko? Kuma ya kamata a yi amfani da influenceur waɗanda suke da ƙarhin faɗa a ji bisa réseaux sociaux, ya zamana ana kwaɗaitar da su wajen su isar da saƙo ga mabiyansu, su fahimci wagga al'ada abun riƙewa ce. Kun gani kuma babban abun na Nijar shine kamar dukkan cikin wasanni na duniya, ɗan Nijar ya fi son kokowa fiye da komi. Kun fahimta? Kenan irin wannan ana iya, yanda an kai wannan kokowan nan ta zamo ta farko cikin sport, tunda sport roi ake ce mai. Ana iya faɗaɗa shi cikin sutura da sauransu, duk abin da ya shafi al'ada ana iya amfani da wannan salo a kakkahe mai ƙura a gani kuma a yi appliquer shi cikin domaine da yawa da ake so a rayar da al'adun, yana yiwuwa insha Allah. Abun da ya kamata shine duk lokacin da za su tahiya, ya kamata a ce sutura ce za su sawa ta gida, su yi alfahari da shi. Ya zamana ta hulla ce, ta riga ce, ta takalmi ce, in ma wani albai ne na gida, to ya zamana kamar yana cikin suturarsu. A gane su ta sutura. Da an gane su a ce wannan al'adun gidan Nijar ne. Na biyu, suna da ƙoƙari, duk baƙon da ya zo ana ba shi wani abu na production artisanale wanda kama ma'aikatan hannunmu suke yi, suna tahiya da su. Na uku, ya kamata su zuba maƙudan kuɗi, saboda yau duk yaƙin da ake yi ta réseaux sociaux ne, guerre informatique ne. Kenan cikin kafafen watsa labarai ya kamata a nemo dukkan masana na al'adu, a ce musu to muna da objectif, muna da mission, ga abin da muke so, su ba ku lokaci a gani wane kamar adadin lokacin da ya kamata a ce tsarin ya hito, sai a yi appliquer. Me bai yi sai da kuɗi. Bai yi sai da kuɗi. Kenan kafafen watsa labarai, mutanenmu suna da rauni ciki. In ka leƙa sai ka ga akwai chaîne YouTube kusan ɗaruruwa kamar 'yan maƙwabtanmu Najeriya, amma nan ba su wuce 20, 30. Kuma ka gani abu ne bai yi sai da tallafi gaskiya. Yana da kyau gwamnati ta mai da hankali wajen taimaka ma waɗanda ke raya al'adun. Madalla, in ka yi magana, ka ga festival wanda su Kunce suka rayar da shi, ka gani yau waƙoƙinsu har yanzu, waƙoƙin da suka yi dans les années 80, kamar yau ne, kamar yau ne suka hango suka yi shi. Nijar kin zama budurwa kyakkyawa, ke zama turare mai ƙamshi da sauransu. To ire-iren wa'annan waƙoƙi ma ba kamata yi a riƙe image ɗin kaɗai ba, ya kamata a koya ma yara su maye gurbi chant da récitation inda ake koya ma yara cikin makarantun ne. Su ya kamata a koya ma ɗiyanmu na kishin ƙasa, na raya al'adu. Sa'an nan kuma ya zamana akwai kwamɓala, yanda ake festival a samu premier, deuxième na kowace jiha, ya kamata a ce akwai kamar irin wannan kwamɓala da za a yi tsakanin jihohi. Kowa ya kawo nashi, kowa ya taho da wata al'ada ta garinsu, ta jiharsu, wanda zai ƙoƙarin ya ci trophée da shi. Sa'an nan kuma yana da kyau dukkan mutanen da sun ka taka rawa a zo a gani cikin tahiyar al'ada, ya kamata gwamnati ta waiwaye su. In sun mutu ma a taimaka ma 'ya'yansu. Cikin fina-finai ba mu manta da su Kara da Kyashi, su Hankaka, ga su Chef Kutkulli. Kun gani ko? Duka sun sadaukar da rayukansu wajen alfahari da wa'annan fina-finai. Fina-finan nan sai dai a ce sun yi ƙura, amma ko gobe ka kalla za ka ƙaru. To, ya kamata a dawo da su wa'annan fina-finan nan, a nemo marubuta, a gyara su, a yi su a zamanance, biskan ƙarƙashin raya al'adunmu. A ƙara wa'ansu al'adu wa'anda kuma za a tallata ma abun ga. In an ƙare da shi kuma, sa'an nan kuma sai a ƙara wani abu, shine translate, a yi tarjama. In an kai na Hausa, al'ummarmu ne muke nan koya ma. In an ka yi shi a Turanci, Ko Ingilishi ne, ko Espanyolanci ne, ko Faransanci ne, su kuma wa'anda suke da kwaɗayin su gane fina-finan wajenmu su yi aiki da shi. Wannan bai zama matsala, kuma yana taimakawa wajen yaƙi da zaman kashe wando. Tsari na farko, da yake ba zan ci albasa in ari baki in ci albasa ba. Hukumomi sun nuna suna da guri, tunda ba tambayar su aka yi ba, su suka faɗi. Wannan yana yi. Na farko, akwai waƙoƙi da dama waɗanda suke koya ma 'yan ƙasa kishin ƙasa. Wannan shine mataki na farko. Na biyu, ya zama na tenue scolaire inda za a sawa, ya zama na tenue scolaire in a yi shi ta yanda yana reflétant culture na ƙasa, al'adunmu na ƙasa, kamar yadda Burkina Faso ta yi. Kun gani ko? Na uku, a yi ƙoƙari kuma a ba ma masu horarwa umarni strict, précis, ta yanda dukkan abun da ya zamana ba harka al'adunmu ba ne, to kar ku nuna muna Malam Bature ya hi mu. Kuma na biyar shine dukkan mayaƙanmu gwarzaye wa'anda sun ka rubuta muna, to a yi doguwar tarjama saman su, mu san su waye. Da shugabannin ƙasashen namu da sun ka shuɗe, da wa'anda sun ka riƙe matsayi kuma sun ka kawo canji cikin tahiyar ƙasa, su ya kamata a karantar da yaranmu pour que su tashi da irin wannan guri na taimaka ma ƙasa ƙarƙashin raya al'adunmu. Wannan yana da muhimmanci, kuma na san ba zai ba su wahala ba. Abu ne wanda ya kamata a ce sun yi, kuma muna goyon bayansu, al'umma na goyon bayansu. Allah ya ba su ikon yi. Matasanmu, ina kira gare ku, sauraron waƙoƙinmu na dauri ba ƙauyanci ba ne. Ku saurara, jahili bai waƙa. Ku saurara, ku fahimta. Kuma ma'aihin nan su ina kira gare su, ku yi ƙoƙari abin da kun ka sani daga cikin tatsuniyoyi ko tarihi, ku keɓe lokaci ko da sau ɗaya a sati kuna isar da wannan saƙo wajen 'ya'ya, tunda tahiyar ƙasa ta canza kuma ba ta yi matuƙar mutum bai san ina ni hito ba, ina nike, ina zani. Wannan yana da muhimmanci. Kenan matasanmu, ku fahimci cewa ku ne ƙasar nan, in ta ci gaba ku ne, in ta rushe kuma ku ne. Kuma kowace al'umma, kamar wadda ni faɗi da farko, kowace al'umma ba ta iya rayar da kanta, ba ta iya ci gaba matuƙar ta yi watsi da al'adunta. Allah ya sa mu fahimta.